Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da alhazai suke ci gaba da shirye-shiryen gudanar da gagarumin aikin hajji daga ƙasa mai tsarki. Insha Allahu a yanzu haka an fara ɗiban alhazai daga inda suke zuwa Mina don ci gaba da ƙoƙarin gudanar da wannan gagarumin aikin hajji, wanda aikin hajji ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar a cikin addinin musulunci, wanda insha Allahu a yanzu haka alhazai an fara ɗibarsu a manya-manyan motoci zuwa Mina. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don ganin yacce aka fara ɗiban wannan alhazai da yacce ɗiban nasu ya kasance, musamman alhazan Najeriya, alhazan Najeriya ma musamman na jihar Abuja, wanda insha Allahu za ku ga shahararren babban malamin addinin musulunci nan, wato Sheikh Muhammad Nur Khalid, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wa'anda su ne suke jan ragamar alhazai na garin Abuja. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mun gama na maza ga na mata ga na maza, muna yi daki-daki. Ga wannan motar mun cika ta, ga wannan kuma muna cika ta. Kaga yadda mazan Abuja suke daki-daki, layi-layi, ba hajijiya, hajji ba hajijiya ba. Kaga bayin Allah, ba kokuwa, ba ture-ture, ba tsallake layi. Allah ya muku albarka saboda bin layi da kuke yi. Allah ya muku albarka. Kar wani ya tsallake layi. Alhaji, kar ka tsallake layi. Yana layi, to je ka, je ka. Ba ma ne, a'a, je ka shiga layi, je ka shiga layi in kana son tafiya. Ba ruwanmu. Ka je ka shiga layi kawai in kana son tafiya. Ka je ka shiga layi, ba a wuce layi. Ba sai ka ɗau lema ba, akwai lema a tentinka an ajiye maka, yarda wannan. Aje kowa a bashi abin hannu da zai sa. A'a, je ka shiga layi. A'a, in dai haji ka zo ba a jijiya ba, je ka shiga layi. Kun ga ai layi ya nuna cewa za ka je neman yardar Allah. Amma in kana ture-ture, ta ina yayi kama da zuwa wajen Allah? Ko sarkin garinku ana shiga fadar shi da kokuwa, ballantana Allah. انتظر حتى يأتي باص. Fahimta? Ta cika, to ku dawo ku zauna, ku dawo ku zauna, ku dawo ku zauna tunda ba waje a ciki. Kowace bus za a shiga sai an yi mata tsari, ya zama na cewa an shiga. Kai me kake a nan? Ba mu hanya, ba mu hanya, ba mu hanya. Assalamu alaikum alhazai. Na san dai kun ji daɗin yadda kuka shigo motan nan a tsari, ba ture-ture. Da me yayi kama? Yayi kama da za a je wajen Allah, za a je neman yardar Allah. Amma da ana kokuwa, to yayi kama da za a je wajen shaidan. Haka ne ko ba haka ba? Don haka wannan ya zama muku alama ta aikinku. Kar ka yadda wani ya zo ya koya ma ture-ture. In wani ya zo zai wuce, ba shi hanya. Kai ka koma gefe ka zauna, ba wanda za mu bari. Ba mu gaya muku cewa za mu kwashe mata komai dare ba? Mun kwashe su ko ba mu kwashe ba? To yanzu kuma maza muke yi. Ƙa'ida mu ne ƙarshen tafiya. Kun gane? Wannan abin da ya sa nake gaya muku, ba nan ne kaɗai za a shiga mota ba. Yanzu an kai ku Muna, gobe da daddare kamar wannan lokacin za a ɗebe ku a kai ku Arfa. A bisa wannan tsarin ba wanda za a bari.
Kuma in ka je can akwai wuri, ba yanda za a yi a kwashe wurin, ka gane? Hakan an zo rabon abinci, kar ka yi kokuwa, kar ka je kokuwan karɓan abinci, akwai naka. Tun da ka zo nan an taɓa zuwa a ce ba abincinka? An baka komai, ba ko da ba dai baka jin daɗin shi dai an baka, ba haka ba? To saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi abin nan da na gaya muku tun daga Abuja. Na ce a yi me? A yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Allah ya muku albarka. Na san dai ba ku manta da labbaik Allahumma ba. Ya ma ake yi?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Tafiya ina da wannan kan naka? Me aka yi kuwa? To yanzu dai zan muku addu'a, Allah ya muku albarka. Allah ya sa tsayuwar Arfar da za ku yi, Allah ya yarda da ku. Allah ya biya dukkan bukatun da ka zo da su. Na san akwai wata babbar buƙata, ka tuna ta? To Allah ya baka. Madalla. To jama'a, kun ga dai yanda muke ta ƙoƙarin lodi. Ga Abdallah shine yake ƙoƙarin ya manne motar kada a ce wai wani abu ya faru da ita a hanya ko ba a gane suwaye a ciki ba. Muna fata Allah ya albarka, Allah ya sa da kai za a yi baɗi, Allah ya ba mu baɗin baɗaɗa. Wayan nan ya cika ne? Ya na ga wasu a tsaye? Ta cika? To a koma.
Ina da wanda za su tafi a tsaye. Abdullah.
Ku koma ciki ku zauna, ku koma ciki ku zauna.
A'a, waɗanda za su je a tsaye shi ne za su.
Ku koma ciki ku zauna. Alhaji, ba ma son Alhaji a waje, kun sani. Alhaji Yahaya, ba za ka tafi ba sai tare da mu. To ya yi daidai, yawwa.
Ina masu zuwa a tsaye? Waye zai?
Me kake jira? Koma ciki. Alhaji, ku koma ciki ku zauna aka ce. Me na fitowa?
Ya ce wanda zai tsaya tsaye fito.
To ku je, ku da za ku tsaya a tsaye, amma ku koma ciki, abin da muka ce kenan. Ko har yanzu ba ku gane tsarin ba ne? Ba a tsayuwa a waje, alhazan Abuja ba sa tsayuwa a waje, kowa a ciki yake zaune. Ko baka ji ba ne? Alhaji.
Mu kuma yanzu ba za mu ce mu je mu sake koma baya baya kan bako.
Alhaji. Alhaji, ka koma.
A darato. A darato. Za ka iya a darato. Bismillah.
Ku je. Alhaji, ku zauna. Alhaji, samu waje ka zauna, ba ma son wani a tsaye. Alhaji, ku bi layi.
Wai kamar mu da ke layin mota ta cika, za mu sake koma.
An ce maka ka koma baya, ka ji wannan magana? To ya aka yi ka ɗauko ta? Ka ji an ce koma baya, ce ma na yi ka zauna. Kuma sai ka koma ka ce sai shaidan yana ce maka za a koma baya. Ina baya a nan?
Tambaya yake yi, shi tambaya yake yi.
To ai babu ma alamar ta ne ai, ko akwai? Kai da aka ce zauna nan, a gaba kuma kake aka ce zauna.
Salamu alaikum.
Ina magana baya?
A zauna.
Shi ne abin da yake ban mamaki.
Nan ma ba
Je ka, je ka, je ka. Alhaji, zauna. Alhaji, ku zauna. Yanzu don Allah, idan mota ta zo, ba tashi za ku yi ku shiga ba? To ina maganar baya? Don Allah kar ku yi, malam, kar ka wahalar da mutane da wannan lemar ko ka ji wa kanka ciwo da ita. Akwai lema a can, kowane alhaji a kan katifar shi akwai lema an ajiye muku. Kun gane? Saboda haka kar ka zo ka ɗau lema ka dinga wahalar da kanka da ita. Allah ya taimake ka. Na gode, Allah ya ma albarka. Wanda ya fahimta, Allah ya masa albarka. Wanda bai fahimta ba, Allah ya shirye shi.
Wanda ya dariya, Allah ya sa shi a aljanna. Wanda ya fushi, Allah ya yafe mishi. Wayo, ka san ba za mu ma mummunar addu'a ba, cewa muke Allah ya sa ka a aljanna. In Allah ya yarda sai ka shiga aljanna. Ka yi murmushi mana. A Makka kuma ka sa haƙori ba ka yi murmushi ba, me ya faru ne? Allah ya ma albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ma dattijo albarka, Allah ya ma albarka. Kai murmushi mana abokina, yauwa haka ake yi. In kuma ka gaji da tsayuwa, ka ce labbaik Allahumma, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya tsari ko an gaji ne? Innal hamda. Kowa ya bi layi, kowa ya bi layi, ka'idar kenan. Kowa ya bi layi, ku zauna a layi, ba wahala. Kun ga kun yi kama da wanda zai je neman yardar Allah, kun gane? Amma inda tura-tura kuke yi, sai ya zama kun yi kama da masu zuwa wajen shedan. Layi, layi, Alhaji, layi. A'a, a'a, ba ruwana da kaya. Kaya baya kama layi, mutum ne yake kama layi. Kowa yana da ɗan uwan da zai iya ɗauko masa kaya. Ya ba za mu bi adalci ba a haji? Ka zo ka ce wai za ka wa mutane abin nan. Je ka bi layi kawai, je ka bi layi. Alhaji, sannu, alaikum salam. Kai fa, ya aka ka zo nan? A nan kake? Ta ina ka zo nan? Da haka za ka je wajen yardar Allah? Abin yana da ban mamaki fa. Magudin ɗan Najeriya wai har da layin zuwa wajen Allah. Kai, haba da Allah, ka rage magudi mana, sai mun baka ajiyan kuɗin Najeriya ka sace ka hana mu wutar lantarki, amma kuma ka zo zuwa Arfa ma ka ce za ka yi magudi.
Malam, muna addu'a masu wannan ma
Allah ya shirya mana su.
Allah ya shirya mana ƙasar mu.
Amin, amin. Allah ya taimake ka. Mun gode ƙwarai da gaske, 'yan uwa masu albarka.
To alhamdulillah 'yan uwa, yacca aka fara ɗibar alhazai daga wanda suke zuwa Mina kenan don gabatar da wannan gagarumar ibada ta sauke farali ta aikin hajji, wanda kowa ya sani aikin hajji yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ibadoji a cikin addinin Musulunci, wanda insha Allahu a gobe Asabar in Allah ya kai mu shine insha Allahu alhazai za su gama sauke gaba ɗaya manya-manyan jigajigan ibadun da ake gabatarwa a cikin wannan aikin hajji insha Allahu. Insha Allahu dai ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku yacce take kasancewa a wannan fili na aikin hajji da aiki da alhazai daga sassa daban-daban na duniya gaba ɗaya suke ci gaba da gudanarwa, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibada. Allah Ubangiji, waɗanda ba su samu sun je ba, Allah Ubangiji ya kai su shekara mai zuwa, amin. Waɗanda kuma suka je, Allah ya maimaita musu, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.